Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Miƙewa ya bar ɗakin ya fice ga baki ɗaya daga gidan. Mama Hafsi ta kalli Umma ta ce, "Haba yaya, wannan abin bai dace ba gare ki. A ce matarka kuma ba matar ɗanka kuma ba a bata abinci ta ci ba. A ina ake son ta samu ta ci tunda ba shi ke gare ta ba a ɗakin?" Shi yake haɗa ni da ke Hafsi, son kawo wa mutum Allah kamar kin fi kowa tsoron Allah. Ni wallahi na san abin da nake yi, don ba zan yarda a ce na yi sakaci yarinya ta kawo min wasu aƙidoji na daban a gidan nan ba, bayan na gama gina gidana da tubali irin wanda nake so. Miƙewa Mama Hafsi ta ɗauki kwanon abincin da Ibrahim ya ce ba zai ci ba, ta nufi ɗakina da shi. Suka haɗu da Ibrahim wanda ya shigo ɗauke da baƙar leda a hannuwan shi. Lemon kwalba ne da biredi a cikin leda, sai ƙosai mai zafi da ya haɗo da shi. Ya tsaya daga ƙofa yana cewa, "Aisha, ga wannan ki ɗan ciko." Abin da ya sa Umma leƙowa daga ɗakinta kenan. Mama Hafsi ce ta karɓi ledar daga hannun shi ta ƙarasa shiga ɗakin da shi. Ina zaune inda na sallame sallah, a nan nake zaune na ɗan jingina kaina da gadona da ƙafafu suna a tokare a ƙasa, sai ɗan kaɗa su da nake yi. Ganin mama a ɗakin da sallama ga leda a daga kwanon abinci a ɗaya hannun ya sa ni saurin ɗagowa ina cewa, "Mama, ai da kin kira ni na zo na ɗauka da kaina." Ta yi murmushi ta miƙo min kwanon da nake miƙa hannu na karɓa. Ta ce, "Wannan ledar Ibrahim ne ya kawo miki yanzu, shi ne na karɓo na shigo maki da shi." Na karɓa na ce, "Amma na gode." Daga haka ta fita daga ɗakin ta koma ɗakin Umma. Na buɗe ledar don ganin abin da ke a ciki. Sai na ga abin da ya siyo min. Mai yunwa ta ga abinci, ba ɓata lokaci na wuce hannu baka hannu ƙwarya. Sai da na ƙoshi ƙat na gyatsa. Lemon da na sha nan sai hamdala na gode wa Allah Ubangijina. Sai a lokacin na buɗe kwanon sai na ga abincin ya min wani duhu ya fita raina. Duk da ni na dafa shi, duk da ni ce na dafa abincin, amma sai na ga abincin ya min duhu a fuska. Zan iya cewa zuwan Mama Hafsi a gidanmu ya kawo min sauƙin rayuwa sosai, don tana kama min ayyuka da dama na gida. Duk da Umma ta hana Mama Hafsi yin ayyuka, amma sai Mama Hafsi ta ce mata ai ita idan ba ta yi aiki ba jikinta ciwo yake mata. Dole Umma na kallo kusan ayyukan Mama Hafsi ce mai yin su. Tun ranar da ta zo washe gari da safe zan tafi school ta ga ina aiki. Take cewa, "Ba za ki bokon ba ne yau?" Na ce, "Zan tafi mama, sai na gama aiki nake tafiya." Ta ce, "Haba haya, ga yaran nan ba sa komai a gida, ai kamata ya yi su taimaka mata har ta dawo da yamma sai ta ɗora daga inda suka tsaya." Umma ta ce cikin jin haushin zancen ‘yar uwar tata, ai ita ta ɗauko wa kanta karatun, don haka ba zan takura wa yara ba akan nata buƙatar. Ganin yadda ta bata amsa ya sa Umma Hafsi sanin irin rayuwar ƙuncin da nake fuskanta a gurin Umma. Surukuwata, don haka ta ja bakinta ta yi shiru. Sai dai ita da kanta ta miƙe tana taimaka min da ayyuka masu dama, daga sharar gida wanda take yi da ta sallame sallah, sai kuma wanke-wanke. Wani lokacin idan ne rana za ta ce na tafi na bar mata girkin, ta yi min, za ta ƙarasa da kanta. Umma tun tana jin haushi har ta kawo ido ta sa mana. Mama Hafsi ɗin suka zauna lafiya, don Mama Hafsi mace ce mai zumunci, ita kanta Umma tana jin daɗin zama da ita. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mun ba, don zan iya cewa tun lokacin da na yi aure wannan taƙin ne na samu kwanciyar hankali da rangwamen ayyukan da ke a kaina a gidan. Hakan ya sa ɗan haske ya fara ɗan dawo min, na fara ɗan yin jiki. Karatuna yana tafiya a daidai don irin baiwar da Allah ya min ta hazaƙa. Shi ne sauƙina da madogara na gurin na wajen expensive ɗin makaranta. Sai an ba a gwada sai ba za sai dai a gwada min gata da kuɗi, amma dai ba da ƙwaƙwalwa ba. Dan da ƙwaƙwalwa nake karatuna. Ƙawar Umma kam aminiyarta da suke wanka su bushe suna tare a kowane lokaci. Wato Mama Sa'ada ta saba zuwa gidanmu. Duk zuwanta baya zama min alheri a rayuwata sai sharri. Yau ma kamar kullum da yake weekend ne ina gida don ban fiye shiga school Saturday ba. Na ji muryar Mama Sa'a bayan na gaishe ta ta karɓa min a yatsune. Ta wani juya tana cewa, "Au, kina gida ashe?" Ne mata yaya ‘yarta Bintu wacce ita ce auta a gurinta. "Rabi, na ga yarinyar ne ta yi min wani ɗan fari a idanuwana har da ɗan jiki ta ƙara." Na ce, "Ko dai alheri ya samu ne a gidan?"
Da sauri Umma Rabi ta kai idanuwanta gare ni tana cewa, kin ga alama ne ke? Mama Sa'a ta ce cikin wani ɗan washe baki, Aisha Humaira babban suna, ya kenan. Har na kai ƙofa na jiyo jin kiran da ta yi min don ni ban fahimci komai akan zancen su ba. Ta ce cikin washe bakinta da goro ya mayar mata da haƙora ja. Na ce ko dai kin yi ɓatan wata ne ko? Dan na ga canji a gare ki. Na ce canji mama? Sai na ɗan fara ɗan duba-duban jikina. Ta yi wani ɗan shaƙe murya ta ce, na ce ko ba ki ga al'adarki ba ne? Abin arziki ya samu, wato kin samu ciki. Idanuwa Umma ta yi saurin ƙaƙƙafe ni da su don son jin me zan furta. Na yi saurin girgiza kai na ce mama ban da komai fa, ni ko sallah ba na yi, ina fashin sallah ne yanzun haka. Kut in ji mama Sa'a ta ce cikin wani kawar da kai a razane. Umma Rabi ta wani yarfar da hannayenta ta ce a na sani dama wannan ai kiwon hayar masai ne. Daga ta ci sai ta kai masai ta zubar da shi can, ba ta gaji arziki ba balle ta aje shi. Haba yaya, haba. Ina wannan zancen ya fito daga bakin ki haka sai ka ce ba musulma ba? Kafira nake ko baki sani ba ne Hafsi? Ni kam jin haka na juya sumi-sumi zuwa ɗaki na jiki ba ƙarfi. Dan na sau yau kuma mama Sa'a ta ɓamɓaro min wani sabon fitina a gidan nan. Dan ni ban taɓa kawo zancen ciki a raina ba balle ya ɗaga min hankali. Tsakanin mama Hafsi da Umma sai maganar ta. Dan magana ta ɗan fara tsawo inda mama Hafsi ta haɗa da mama Sa'a ta musu tatas ta ce ai shawara alheri ya kamata ki bata akan zuri'arta, ba wai ki zo ki tayar mata da hankali a gidanta ba. Ko ita yarinyar ai bata ƙi a ce ta aje ba a yanzu balle ki ce wai har yanzu. Idan har laifi ne hakan sai ki ga laifin ɗanmu shi da shi ne mai yi. Yanzu ina yake? Ina sati na 2 a garin nan amma baya gari, ko hakan bai isa ki ga haƙurin wannan yarinyar ba, ƙarama da ita haka miji ya tafi ya barta sai lokacin da ta gan shi. Haba mutane, ku dinga tuna mutuwa fa, ba fa nan za mu tabbata ba. Mama Sa'a ta ce ni fa ba wai da wani manufa ne wannan maganar ba. Na yi gani na jikinta ya ɗan sake ni a idanuwa na shine na furta haka. Umma Rabi ta ce bi ta zancen Hafsi, ita haka take, da zarar mutum ya yi abu a gabanta yanzu za ta kawo mai Allah da Annabi a gaban shi. Mama Hafsi ta fito daga ɗakin tana cewa ku dai yi wa kanku faɗa wallahi, don hakan yana zubarwa babba da mutunci a idon yaro ne. Ina shiga ɗakina na nufi saman gadona na zauna a hankali na yi tagumi hannu bibbiyu ina sauraron su. Cike da takaici nake zaune ina tuna cewar da Umma ta yi wani ba ta iri ba ce sai dai na ci na kai wa masai duk safe. Wasu ‘yan hawaye na ji sun silalo min a raina, na ce wannan wace irin ƙaddarar uwar miji na samu a rayuwata. Da mijina lafiya muke, amma ga uwar mijina batun hana ni shan ruwa na ji sanyi a raina. Astaghfirullah. Na dinga ambatawa kamar yadda Ummi ta umarce ni da yi a duk lokacin da na ji ba daidai ba a raina. Mama Sa'a ta ce Rabi bari na tafi don wannan ‘yar uwar taki ina zaune za ta yi ta in na zauna za ta yi ta ganin laifina ne a banza. Rabu da ita, halinta ne ita, idan tana kusa ba za ka yi wa yaro faɗa ba yanzu za ta ce ba ka yi daidai ba. Sallama ƙwarai Mama Sa'a ba ta samu ba a gurin Mama Hafsi. Bayan tafiyar ta kwaɗa min kira na amsa a cikin dasasshiyar murya na fito. Take ce min na je na tuƙa tuwon da na ɗora don ta ji ya fara ƙauri. Tana zaune a ɗakin ta yau ta kwashi kwanaki bata saka mai gidan nasu ba a idanuwanta. Duk da ta san cewa yana dawowa gida. Dan ta san shi ne babban ɗabi'ar shi rashin shigowa gida da wuri idan dare ya yi. Wanda hakan ya soma damuwanta a farko, amma daga baya da ta fahimci halin shi, ita ma uwar gidan haka take zaune da shi, sai ta basar kawai. Barci bai wani kwashe ta ba ta ji motsin shigowar shi yana waya a cikin daren nan. Gashi shi baya son mace ta shigar mishi ɗaki idan ba shi ya buƙaci mace ta zo ɗakin ba. Ɗabi'ar shi shine ya samu mace a ɗakin ta ya abin da zai yi ya fito ya koma nashi ɗakin. Ya shiga ɗakin shi ya ɗan jima a ciki sai ta ji motsin shi shigowa ɗakin ta. Dan yau ita ce da girki a gidan. Shiru ta yayin da ta ji ya shigo ɗakin, daidai ta ji motsin shi yana ƙoƙarin taɓa ta ne ta miƙe zaune. Kallo ya bi ta da shi don ya san hakan ba halinta ba ne, sai dai ta bar shi ya abin da zai yi idan ya shigo ya fita. Ita ma wani kallo take mai nuna bakinta da magana a cikinsa. Tambayar ta yi me ya faru kuma don ganin irin kallon da take masa. Da farko shiru ta sai da ta ji ya ƙara tambayar ta cikin ɗan tsawa, sannan ta ɗan buɗe baki da ƙyar tana cewa ni fa ban fahimci wannan irin zaman ba. A ce mace da mijinta ba ta ganin shi sai dare, daren ma sai ya raba fiye da tsakiya. Za ki ga mutum ya zo miki da ya biya buƙatar shi ya barka sai kuma wani lokaci. Gaskiya ni na fara gajiya da wannan irin rayuwar haka ba wani kulawa.
A fusace ya ce, wani irin kulawa kike buƙata na baki bayan wannan? Me na rage ku da shi a gidan nan daga dangin abinci da sha da sutura? Kubra ta ce cikin turo baki, shi kuma rashin kulawa fa. Mace ta zauna ba wani soyayya a tsakaninta da namiji sai na irin haka. Namiji baya shigowa gida gurin iyalanshi sai tsakiyar dare. Ya tsaki ya ce, oh, tuhuma ta kike kenan ko me? Ba kuɗi kike son samu ba da ke da iyayenki, to kin samu ai ko? Wannan abin da kike gani idan ba kya so ba dole ba ne sai na kwanta da ke dan ni ban da yunwar haka. Jikinta babu ƙwari ta ɗago kai ta kalle shi ta yi ɗan dim sai kuma ta ce ni ko na san da hakan dan na ga alama sosai. Kalli fa yadda duk na koma na canza ne wani baƙi da rama kamar wata mara galihu a duniya. Amma ai kin san ni ba mai zama ba ne tun farko na faɗa miki kuma kika amince da hakan ko? Hasali ma kin san ni ban zo miki da zancen aure ba, ke ce kika matsa min ke da iyayenki. Dan ni matata ta ishe ni rufin asiri ba sai na ɗauko wa kaina wata fitina ba kuma. Kubura wacce takaici ya rufe a lokacin ta rasa me za ta ce don haushi, sai kawai ta juya ta bashi baya tare da sauke ajiyar zuciya. Gami da limshe idanuwanta zuciyarta na mata ƙuna. Ya ce bari ki ji, daga yau kika ƙara cewa za ki mun faɗa akan abin da kika samu a gidan akan abin da kika samu a gidana, sunanki sorry. Kubra ta harzuƙa tana cewa muddin ina gidan nan na ga abin da bai daidai ba a gidan nan dole ne na yi magana a kai. Ganin yadda Kubra ta butse mashi ta buɗe mai wuta yau ɗin ya sa shi ma buɗe mata. Suka yi ta musayar zance a tsakaninsu. Yake cewa wai an faɗa miki cewa saboda wani abu na kawo ki gidan nan ne? Tausayin mahaifinki ya sa ni har na amince da zancen aurenki. Amma shigowarki duk kina son ki tada min hankalin gidana. Inda ma in ma wai kin tutsiye ni ne dan na faɗa miki inda nake zuwa ba zan faɗa ba, ki kuma kama kanki. Kubura wacce hawaye ya gama wanke mata fuska ta kalle shi ido jajir ta ce tunda da wani manufa ka ajiye ni a gidanka sai ka sallame ni na fita kai ma ka huta. Ya ja tsaki tare da watsa mata harara yana cewa za ki san ko ni waye. Ya fita fu. Ita ma ta raka shi da harara har ya shige wa ganinta ta juya ta kwanta gadon tana jan tsaki duk ranta a ɓace. Ɗakin shi ya koma barci ya gagare shi sai tsaki yake yana juya kai bai da enough time ɗin da zai wadace shi. Haka ya ɗan taɓa barci sama-sama kafin safe. Tun ranar da Mama Sa'a ta yi min wannan magana zamana da Umma Rabi ya canza salo a gidan. Dan yanzu ta kai har su Asma'u ko kaɗan babu wanda nake jin daɗinsa. Sai Hausa suke sakar min a gidan da cewa sun matsu wallahi a ce an haihu a gidan nan. Mu ma a yi biki a gidanmu. Jibrin kuma yakan ce min idan baki haihu ba Aisha sai na saka yayanmu ya yi aure ya kawo mana mai haihuwa. Ta haihu na ɗauki ɗan ina yawo da shi a gari. Murmushi nakan yi na ce ai ko ni ma sai na goya shi, ai ko ni ma sai ne ta goya shi ne ta yawo da shi a gida da gari. Juwawiya, maimakon ki yi kishi ko ki yi zuciya ke ma ki haushi ne za ki ce wai ki goya ɗan. Na yi murmushi na ce to ba ɗan yaya Hamza ba ne, me zai sa na yi kishi a kan ɗan? Kai amma ko kin ban sha'awa Aisha, da kika faɗa hakan dan kin san kanki ashe. Mama Hafsi ce ta faɗa hakan daga gurin da take zaune ta gyara min shinkafar da ta karɓa a hannuna. Bayan na wuce zuwa ɗakina Jibrin ya zauna yana cin abinci yana ci cika yana batsewa. Shigowar Umma gidan kenan daga gidan Mama Sa'a ta sha zuga har ta gaji. Tana shigowa idanuwanta akan ɗanta wanda yake a batse cikin fushi. Ta ce a'a kai kuma me haka kana cin abinci kana ta faman wani batsewa. Ya ce cikin ɗan gunaguni wallahi Umma mama za ta sa Aisha ta raina mutane a gidan nan. Da kai magana yanzu mama za ta gwale mutum a gabanta. Daga inda Mama Hafsi take a zaune ta ce mara kunya ka faɗa mata ne ta bige ni ko kuwa? Ita Aisha a sama ta faɗo kenan ko da za ku zauna kuna mata cin fuska yadda ranku ke so. Umma wacce san ‘yar uwarta da kuma irin halinta bai bari ta ga laifinta ba ya sa ta yi ajiyar zuciya ta ce, kun dai san halin uwarku don haka idan akan wannan yarinyar ne kama bakinka kawai. Mama Hafsi ta ce shi dai ya fi kan don ni ba za a zauna ana wa ‘yar mutane wulaƙanci don kawai ɗan uwanku ya auro ta. Ku ba ga naku ‘yan uwan can naku ‘yar uwar can tana aure ba, ba ta haihu ba. Tana aure ba ta haihu ne ba, wa ya saka muku ita a gaba? Sai ku da ba ku san Allah ba za ku saka ‘yar mutane a gaba da zancen banza. Jibrin ya miƙe ya fice a gidan tare da barin kwanon da ya ci abincin. Mama Hafsi ta ce maza dawo ɗauke shi, waye bawanka da zai ɗauke? Ina daga ɗakina na ji su, na yi murmushi duk da ɓacin ran da nake cikinsa.
Umma ta tsaye daga ƙofar da duk da ranta ya ɓaci tana cewa Jibrin, ɗauki kwanon nan maza. Mama Hafsi bata ce komai ba don ta yi niyyar a ranta cewa sai ta yi maganin marasa kunyar yaran nan. ‘Yan mintuna kaɗan Mama Hafsi ta ce, wai ni ko yaya ina su Malam Madi ne, ko zancen su ban ji ba da na zo? An taɓa Umma inda ke mata ƙaiƙayi ta ce, Hafsi, tun yaushe? Ai ni tun da yaran nan suka kawo girma na fita zancen su, na tattara su baki ɗaya na watsar tunda ba sauran neman wani a wurinsu ba. Dan dama dama ma shi babana Hamza shi ne ma mai ɗan sauraron zantukansu. Mama Hafsi ta ce, Amma ko yaya baki wa yaran nan adalci ba a rayuwa. Ai an ce kowa da danginsa yake taƙama a duniya, ko da ba a bola suke, ko da kuwa a bola suke a zaune. Yanzu yaya, ko dan 'yan matan nan har biyu da suke a gabanki ai za ki bi su. Idan auren su ya tashi yaya, wane ne uban ɗaurin auren nasu? Dole fa su ne. Ai kamata ya ce yanzu tunda Allah ya raya miki yaran ki har sun kawo ƙarfi, sai ki nuna musu cewa ke kin fi ƙarfinsu ta ko'ina. Ki dinga zumunta da su. Dan kin ga hakan da kika yi ba ki yi wa marigayi adalci ba, kar ki manta yadda ya yi ta rayuwar shi da su. Suna ƙuntata mishi amma bai yanke alaƙa da su ba. Shi baba abin da ya sa kike ganin kamar ya ƙi jin zancen ki yana hulɗa da su saboda shi namiji ne. Kai sai ma in ce wallahi bai rage halin mahaifin shi ba ta ko'ina. Umma ta ce, ashe kin fahimci hakan Hafsi? Ta ce ƙwarai kuwa yaya, ai duk halin marigayi duk shi ya kwaso, har ma in ce ya fi uban sauƙin kai. Wato Hafsi, idan ina tunanin wulaƙancin da mutanen nan suka yi mana sai na ji kwata-kwata sun ƙara fita a raina. To yaya za ki yi tunda zuri'a ta haɗa ki da su? Sai haƙuri. Kansu suka yi wa. Yau ba gashi Allah ya raya miki yaran ba. Da daɗi da wuya, dama an ce mai ƙarami shi ke da babba wata rana. Allah dai ya sa musu albarka a rayuwarsu. Ki more ma abinki tun a nan duniya. Amin Hafsi, amin ya Allah. A lokacin na fito ɗakin hannuna ɗauke da plate ɗin da na ci abinci zan kai gurin wanke-wanke. Umma ta bi ni da wani irin kallo wanda mutum ba zai iya fassara shi ba. A zuciyar Umma ta ce, wannan yarinyar sai ci kawai a gidan nan, ba wani ƙaruwa a gurinta da Hamza. Da Hamza wani mai hali ne sai kawai ta ce ya ƙara mata ta gani. Muryar Mama Hafsi ce ke cewa, Aisha, ki ajiye kayan nan, idan yaran nan sun dawo sa wanke su. Mama, bari na wanke kada ƙuda su hau su da yawa. Ai kayan ba su da yawa. Tsaftar yarinyar yana ba ta sha'awa sai take cewa a hankali, wallahi yaya yarinyar nan babu ruwan da ki haƙuri da abarki. Ki gode wa Allah da ƴar zamani aka kawo miki a gidan nan, da yanzu kun fara kai ruwa rana da ita. Saboda wannan tsangwamar da kike mata har yaran nan sun ɗauka. Umma ta ja tsaki ta ce ba ita ce ta tsangwami kanta ba. Yarinya ƙarama da shegen iyayi. Ki bari mijinta ya zo a satin nan ki ga yadda take wani shige mashi tana manne mishi kamar gare ta faran aure. Haba yaya, kar ki manta ba zaman ki da marigayi shine fa ya ja miki tsana ga ƴan uwan shi har yanzu. Wai Hafsi, to ni me nake mata ne? Bakin halinta ne irin na uwarta. Ta hana kanta kwanciyar hankali a gidan nan sai wani rama take mutane su gani su ce ni ce Ummul aba'isin haka. Haba yaya. ‘Yar nan ko ai duk yadda ake a gidan nan tana yi gwargwadon hali. Dan Allah ki sarara mata a rayuwa. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.